Domin sun kasance suna samun wannan gumakan sai su dinga zubar da jini a gurarensu. Shi yasa wani ya ce ya ɗauki alkawari zai zubar da jini a wani guri da ake kira Buwana. Sai ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi yake ce masa, yake tambaye shi, hal fiha wathanun min awthanil jahiliyyati yu'badu? Shin a gurin akwai wani gurare, wani abun bauta, abun da aka riƙa na wani abun ibada wanda jahiliya suke yi a gurin? Sai ce a'a. Qala hal fiha idun min a'yadihim? Shin a gurin akwai wani idi, wani biki da suke daga cikin bukukuwa? Aka ce masa a'a. Qala awfi bi nadhrika, ya ce je ka cika bakancinka. Fajtanibur rijsa min al-awthan kenan, ku nisanci duk abin da zai daudantar da nau'in dangin bautanku ga Allah madaukakin sarki, ku yi shigogo, ku kawo wani abin da zai ruɗa muku tsakaninku da Allah. Wajtanibu qawla zur, sannan kuma ku nisanci magana ta ƙarya. Ana nufin alkadhib wal buhtan. In an ce alkadhib, ƙarya. In an ce albuhutan, shine kiran ƙaryan. Shi yasa ƙarya haddanta ake kullum, gaskiya ba a haddanta. An yi karatu yau? E. Ka je karatu yau? E. Me aka karanta? Kaza ne. Sai wanda ya zo ya faɗa haka, wanda bai zo ba kuma sai ya ce masa, fa'idan ka je za a tambaye ka yau karatun me aka yi. To sai ta shirya ƙaryar da zai yi, kaga sai ta hadda. To yanzu idan an ce min kaza me zan ce? Kaga ya koma me yana tafin ɗin me zai faɗa. Ƙilla ya ƙulla guda 10, to da ƙwaya ɗaya ke so ya hujja. To idan ya hujja da shi yanzu, in an kira shi an jima aka ce me ma ka ce, to sai ya tuna cikin goman nan kan wanne ne ma zaɓa ɗazu. Shi yasa ƙarya ana haddanta, amma gaskiya ba a haddanta. Fajtanibu qawla zur, ku nesanci magana ta zur. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan shine magana Abdullahi dan Abbas, ya ce shaida zur ba ta da kyau, domin an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qama khatiban, manzo Allah ya tashi yana mai khutuba wata rana, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, an daidaita fa shaidan zur da shirka.